Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Kamun in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, na ku mana sharing. Badakala kashi na 47. Idan ta ya kalla ya ce, "Amma aikin san girmama mutum ko? Sannan nan ba gidanki ba ne ko namijinki. Dolen ki ki girmama duk wanda kika gani a cikin in har kina da mutunci." Murmushi ta masa, ta rungume hannayenta a ƙirji ta ce, "Idan kuma bana da mutuncin fa?" Miƙewar da ya tsaye yana ɗan naɗe hannun rigar shi ya sa Zaituna miƙewa. Tana kallon ta ce, "Don Allah rabu da ita. Kaji ba ta gajiya da rigima da kowa." Kallon Zaituna yayi ya ce, "Uwa barni. Ina so ne na faɗa mata da yaren da za ta fahimta. Duk rigimar da take mu muku ai dan bata samu daidai da ita bane. Ni ba ita zan tsawata mawa ba. Mijin nata zan dallawa mari a gabanta ta gani. Hakan zai sa ta shiga taitayinta." Kallon Junaidu ya rai a ɓace ce, "Yo ba don ma ya ɗauki mutane 'yan iska ba, har wace ce wannan yarinyar da za ta zauna tana mana fitsara? Yaushe ta shigo gidan nan na yaushe ta shigo gidan naka har ta fara baka kulawar da kake ganin ta isa ta taka iyayenka kuma ta zauna lafiya? To ni kai ka zama fanko wallahi. Ni akan iyayena babu 'yar iskar da ta nemi ta raina min su kuma na kalle ta, don ubanta kuma ta jaraba ta gani. Idan ban fisgo hanjin cikin yarinya ba ta baki, to me a cikin ido ban da ruwa?" Ha da kyau Ammar, na gode, ka tafka rashin mutuncin ka yau Hajiya Ziya na tuna bayanka. Tunda shi gindinta ya mishi shamaki da zuciya. Kowa sai da ya kalli Hajiya da ta maganan nan. Amna sagale ta kalle shi ta kalle ta, wacce ta tsargu da abin da ya faɗa take jin kamar da ita yake, tunda dai ita ce matar shin. Ammar kuma a ran shi ya ce, tunda rashin mutunci ne kenan kin ɗin ɗaure mani gindi, to na fasa. Maryama ce ta ce, "To sai me? Kamari mijina a gabana ka gani, wallahi da ni ma sai na tsinke matarka da mari kuma a gabanka na ga me zai faru." Juyawa ya kalli Amna da ke zaune, ya tuntsire da dariya ya nuna Amna ya ce, "Ke wannan jar bala'i, wallahi kuwa da kin ja yau kowa ya kwana da yunwa. Ke ki bar bala'i ya yi kwana kin ji? Ba na faɗa da mace ni sai maza, mazan ma wanda suka kusa. Idan kuma kika cika ni sai dai ki sa 'yar aljannata ta ɗaukan min ke ta cilla a garu." Cikin taushin murya Amar ya ce, "Don Allah ɗan uwa ka rabu da ita." Kallon Maryama ya ita ma ya ce, "Gaskiya baki kyauta ba, ban yi tsammanin haka daga gare ki ba." Zaune Ammar yana kallon Amar yana faɗin, "To dama me kake tsammani? Baka ga kakan nan nata ba mai masifar faɗa kamar hajiyar gidanmu?" Amar da suke kallon juna ne ya mishi alama da ido cewa hajiyar fa na kallon ka. Duk da ya fahimci me yake nufi, sai kawai ya gyara zaman shi uwar fuska kamar ba shi ba. Husaina kaɗai ta iya fito da dariyarta, amma sauran duk sun gimtse tasu. Hajiya da kamar ta fashe ta ce, "Shi ya sanya ba ma taɓa zama lafiya ni da kai. Ba dai ni ce mai masifar faɗa ba, za ka gani akwai ranar da za ka nemi ka ji ma faɗan na, amma na maka nisa." Kallonta ya fuska a haɗe ya ce, "Haba Hajiya, raha ce fa kawai, ke kin san da ni da ke ba ta ɓacewa. Faɗan ki ainihi jin shi nake yi kamar kukan tsuntsaye, matuƙar daɗi yake a kunne na." Maryama dai basu ma san lokacin da ta fita ba tare da Junaid. Yau ma faɗa suka yi sosai saboda ya ji zafin abin da Amar ya mishi, kuma ya san gaskiya ya faɗa mishi, shi ya sanya ma bai biye mashi ba. Amma fa da ya mare shi da sai dai cikin su ɗaya ya kashe wani. Yanzu ma ƙara faɗa mishi ta yi, don sam zaman gidan nan nashi ya fice mata a rai, bata damu ta bar gidan ba tunda kowa na gidan bai da mutunci a cewarta. Misalin ƙarfe 9 na safe Tanti Adiza ta zo gidan. Babban falon ta fara shiga cike da fargaban kalaman da za ta ji daga Hajiya. A lokacin tana ɗakin Alhaji, don haka ta samu tarba mai kyau daga su Zainabu da Suwaiba da kuma Zaituna da bata taɓa ganin ta ba ido da ido sai yau. A falo suke zuna ta hira ta yaushe rabo Inda suka cika mata gabanta da abin sha da ci. Fitowar Hajiya sa duk wannan farin cikin ya ɓace, kowa ta kama jikinta. Duk da ta gane wace ce, amma bata wani kula ta ba. Ta kalli Zaituna ta ce, "Zaman me kuke a nan? Ina ce aiki kuke a madafa." "Eh Hajiya," ta faɗa tana miƙewa ta nufi madafar. Su Zainabu ma miƙewar suka yi, inda Hadiza ke mamaki da maganar zuci cewar har yanzu bata canza ba ashe. Yaushe matan nan za ta daina bautar da matan 'ya'yanta? Allah ya kyauta. Daga tsaye take kare mata kallo sama da ƙasa, murmushin gefen laɓa ta mata ta kawar da kai daga kallonta tana danna wayar hannunta ta ce, "Wani ko a cikin kaskon mai ka saka shi haka za ka ciro shi a tsiyace. An ƙi ɗana ba, amma sanyin AC da abincin gidan shi kaɗai ya isa ya gyara maka jiki." Nufa ta yi kan kujerarta ta zauna kafa ɗaya kan ɗaya ta ce, Ina manta wani abu fa. Wasu haka suke zuwa duniya a wahalce kuma su koma babu nasara." Ita ma murmushin ta yi wanda bai fito da haƙoranta ba. Ta miƙe tana kallonta ta ce, "Ina kwana Hajiya?" Ƙala ba ta ce mata ba, don haka ta juya za ta fita, sai kuma ta kalle ta ta ce, "Ba wai zama a cikin daula ba ne ke nuna kayi nasarar zuwanka duniya. Ni a gurina nasarar da soyayya ma ta yi ma nasara ita ma nasara ce. Wasu ba sa da sa'ar zama da wanda suke so, ni kuma yanzu haka ina cikin farin cikin da na tabbatar sauran matan gidan nan ba sa cikin shi. Idan kuma ƙarya na faɗa, ki tambayi kowace ki ji, za ta faɗa miki inda har gaskiya za su faɗi." Cikin ladabi ta sake kallonta ta ce, "Ki yi haƙuri a bisa abin da ya faru. Ganin Amna na zo wacce kullum ke mini ƙorafin ban zo na ga gidanta ba, kuma na ce gidan jikin kuma ta ce gidan jikin wannan yake, shi ya sanya na leƙo mu gaisa kar nima na watsar da ku kamar yadda kuka yi. Ko ba komai ina da 'ya'ya a gidan nan." Fita kawai ta yi ta barta, tana ganin gidan ta san shi ne, don haka kawai ta shiga. Sallama ta dinga rabkawa har Jamila da Amna suka leƙo, su da su kafi kusa. Dukkan su rungume ta suka yi da ƙarfi da farin cikin su. Amna hakuka ta yi na ganin mahaifiyarta, haka suka shiga ciki ta zuba mata kayan taɓawa, inda suka buɗe shafin hira aƙalla awanta 3 kafin ta tashi. Suka shiga wajen Umaima da Maryama suka gaisa. Da ta fito za ta tafi a lokacin Amna ke ce mata, "Mama, ki jira yaya Ammar, yanzu za ki gan shi tunda na faɗa miki kin zo, ba zai ji daɗi ba idan ya samu kin tafi."
Dariya ta mata ta ce, "To ni da kusan kullum ba muna haɗuwa ba, kowace Juma'a fa sai ya je Madarunfa." Zaro ido ta ce, "Mama, kowace Juma'a? Amma shine bai taɓa faɗa mini ba." Dariya ta yi za ta yi magana sai gashi ya shigo da makullan mota a hannu. Da farin ciki da ladabi suka gaisa kafin ya ce, "Tanti, hakin fito ne? Amma ai baki jima ba." Da murmushi ta ce, "Haba dai, ina laifi, ai na jima a nan. Zan wuce can gida ne wajen su inna zuwa bayan sallar la'asar kuma sai na koma. Amma kun gaisa da mutanen ciki kuwa?" Sai da ta dariya ta kalle ta ce, "Mun gaisa har da kakar kama." Dariya ya shi ma ya ce, "Ashe kun sha hira." Dariya ta kafin ta kalli Amna ta ce, "Ki koma ciki, ni zan tafi, sai kuma na sake dawowa ganin ki ko auta." Cikin shagwaba ta kawar da kanta a kafaɗarta ta ce, "Mama, yaushe za ki dawo?" Kallon Amar ta da tunanin abin da za ta faɗa mata, sai kawai ya ce, "Sai kin haihu mana za ta dawo." Kunya ce ta sa Amna ƙara sun koyar da kanta tana murmushi, tanta kuma a ranta ta ce, "Ɗana kenan, an yi halin ba." Amar ne ya ce, "Mu je tanti, sai na aje ki." Kallon shi ta yi ta ce, "A'a haba, da ka bar shi ma, wataƙila akwai abin da kake wannan shirmammiyar ta taso ka. Ku mu je kawai, ai babu abin da ya fi mana ku," ya faɗa yana nufar hanyar fita. Rike ta Amna ta sosai wai babu abin da za ta ji. Babu inda za ta je. Abu da gaske sai kuwa ta sa kuka ita sai dai ta tafi da ita. Ita ma rungume ta ce tana faɗin, "Saurare ni auta, kina ji na da kyau?" Sai da ta ɗaga kai alamar e. Cikin fitar da kowace kalmar take faɗa mata, "Ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki ki zauna. Na miki alƙawarin zan sake dawowa ba da jimawa ba. Wannan kukan ya sa dama tun farko ban zo ba, amma idan kika yi shiru yanzu to zan sake dawowa, kuma na taho miki da abin da kika fi so. Zuwa lokacin na san Hamna ta dawo, kin ga ita ma na ganta."
Tura baki ta yi tana ɗaga kafaɗa da faɗin, "Ba ban yarda ba ni gaskiya. Kuma Hamna ma wa ya san ranar dawowarta?" Awo, ba za ki haƙura ba kenan? Cikin turo baki ta ce, "Na ƙiya." Shikenan, to na san maganinki, ta faɗa tana kallon inda Amar ke tsaye. Cikin ɗaure fuska ta ce, "Yaro na, zo ka min maganinta tunda ba ta jin rarrashi." Takowa ya fara yi da ƙarfi yana faɗin, "Ai kuwa tanti, bari ki ga yadda zan yi da 'yar banza." Takalmin shi ya ciro yana shirin wurga mata, da gudu ta koma ɗaki tana rusa kuka. Dariya suka saka mata inda tanti ta ce, "Ai maganinki kenan. Da kin kwantar da hankalinki da mun yi sallama cikin farin ciki." Suna nufan ƙofa Amar ya ce, "Tanti, karki damu, insha Allahu zan kawo miki ita yayi ta yi sati ɗaya. Don yanzu ta fara kumbura min baki kenan har ila ma sha Allahu, in dai ba ganin ki ta sake yi ba." Dariya ta yi ta ce, "Auta ce, ku barta ta yi rigimarta, amma za ka iya barin ta ta yi sati ɗaya ko?" Kallon ta yi sai ya ga ita ma kallon shi take kallo mai nuna na fa san ka ba za ka iya ba. Sai koyar da kai kawai yana murmushin jin daɗin yadda ta san shi sosai tare da fatan ina ma mahaifiyar shi ce ta mishi wannan fahimtar. Fita suka yi inda ya kai ta gidansu don ta gaisa da uwayenta da 'yan uwanta. Kamar yadda ya faɗa mata kam ya cika alkawari ba tare da ya faɗa mata ba, kawai ya ce ta shirya. Sai kawai ganin ta yi sun ɗauki hanyar garin. Tunda ta ga haka ta fara murna tana jin daɗi sosai. Da suka je sai da ya wuni kafin ya juyo ya baro ta a can. Murna a gurin Amna ba magana, sai yau za ta kwana tare da ummanta. Ba ita kaɗai ba, ita kanta tantin ta yi farin ciki sosai. Da dare da suka yi waya da Hamna ta faɗa mata ga tanan, ita kanta sai ta ji kamar ta yi hijira. A nan take tambayar ta me yasa yanzu ta ɓoye lambar ta, in aka kira ta sai dai ya nuna memory unknown, sannan me yasa ba ta WhatsApp. Haka kawai shine abin da ta faɗa mata. A wajen su Hamna ma da Ummi komai yana tafiyar masu daidai, sai dai ba sa cikin kwanciyar hankali. Kullum Hamna tana faɗa ma Ummi idan fa asiri ya tono tana jin tsoron abin da zai faru. Ita ma kuma ta sani akwai gagarumar matsala, amma a ganinta lokaci ya ƙure masu. Tanti Hadiza ta ga abin da ya fi ƙarfinta, bata san yaushe kuma a wane lokaci Amna ta zama mara kunya ba, don tunda ta zo idan yau bai zo ba gobe zai zo. A gabanta sai ta rungume shi ko ta sumbace shi idan suka shiga ɗakin ta, duk da babu abin da ke shiga tsakaninsu, amma irin yadda yake jin dari take jin dariyarsu da maganganunsu ƙasa-ƙasa abin nasa kanta girma. Idan kuma dare yayi suna waya, wani abin idan ta faɗa sai ta kalle ta da mamaki. Shi yasa yanzu ɗaya da ya shigo gidan ita kuma sai ta shiga makota ko kuma ta shige ɗakin mijinta ita ma. A haka ta kammala sati ɗayan nan suka koma gida. Lieutenant ya fara mata korafi akan rashin dawowarta kan lokacin da ta faɗa mishi, amma sai take faɗa mishi babu ba su gama bane. Ya ƙara haƙuri har sai da Hajiya ta fara faɗa, wanda Ummi ta ce kamar waƙa take jin faɗan nata. Tunda dai har ta riga da ta tafi ko an yi mai wuyar a haka har lokaci ya ƙara karatowa. Bayan wata 5 France tun da ta shiga watanta, dama aka ba su lokacin da za a kawo ta kafin ta fara naƙuda. Don haka a ƙarfe 11 da minti 54 suka shiga da ita ɗakin haihuwa. Ummi bata san tana kuka ba sai da wata banasariya ta dafa ta, ta ce mata ta dinga mata addu'a za ta haihu lafiya. Tunaninta a lokacin shine idan fa aka samu matsala ya za ta yi. Alwala ta ɗauro ta shiga faɗawa Allah kukanta. Bata matsa daga kan sallayar ta ba. Misalin ƙarfe 12 da minti 38 aka sanar da ita haihuwar Hamna lafiya. Yaron bai dame ta ba sai mahaifiyar da take tambayar ya take. Lafiyar talau ita ma aka faɗa mata. Sai da ta yi sujadar godiya ga Ubangiji kafin ta shiga ganinta. Murmushin da ya subuce mata ne ya sa Hamna da ke kwance kallonta ta ce, "Ummi, lafiya?" Da ke tsaye inda take kusan gadon jaririn ta sake dariya ta ja hancin yaron ta ce, "Ya rantse sai ya zo duniya, gashi dai ya zo yanzu kuma badakalar za ta fara, musamman mahaukacin ubansa ya san da shi." Jim ta ɗanyi saboda haushin Ammar da ta sake ji, har ga Allah tana ɓoyewa ne don kar Ummi ta ji ba daɗi. Da ƙyar ta kalle ta ta ce, "Kin faɗa wa Abba ne?"
Girgiza kai ta yi ta ce, "A Hamna, ba zan sanar da shi yanzu ba, ke ma kin sani ina faɗa masa zai biyo jirgi ya taho. Ni kuma ina so mu fara tafiya gida na ɗan shirya ki da kuma ni sai na kira na faɗa musu." Shiru ta kawai don bacci ke son ɗaukar ta. Sai da aka ƙara tabbatar da lafiyarta da bebin sannan aka sallame su. Bayan an bata magunguna da za su taimaka mata, suna zuwa gidan da suke Ummi ta zama mai haihuwa tare da amfani da duk abin da zai kawo mata ruwan nono, wanda dama ta tanaje shi saboda ranar. Sai lokacin ta kira gidan ta sanar da su, Lieutenant ya yi murna sosai da kuma faɗin rashin dawowa har haihuwa ta riske ta tana nesa da su. Ya faɗa mata za su zo tare da Hajiya don ba zai yarda ta taho yanzu ba. Sai ta nuna masa ba komai, kawai idan suka yi ko sati 2 za ta dawo, tun da Zaituna ma gab take da haihuwa, bai kamata ya taho ya baro ta ba. Da haka ya gamsu ya zauna, sai hotuna yaro da suka game gidan da family cikin ɗan lokaci. Gagas House da dare suna tafiya a hankali a cikin unguwar, ya ga duk ta yi sanyi sosai bayan da ya saba ganin ta ba. Jawo ta yi a jikin shi ya ce, "Lafiya, me kike tunani?" Sai da ta ɗora hannunta kan ƙirjin shi tana takawa a hankali ta ce, "Hamna nake tunani, tunda na tashi yau nake tunaninta, ina ji kamar wani abu na faruwa da ita. Ta canza sosai, amma kuma ba ta son yin doguwar magana da ni. Ban san me yasa, me yake damunta ba." Shafa ta ya ce, "Karki damu, kin ji? Watakila ba ta jin daɗin zaman gidan nan ne shi ya sanya. Amma idan kina so sai na kai ki ki ganta, amma fa bayan kin haihu." Murmushi ta ce, "Na gode." Wayar shi ta yi ƙara, yana dubawa ya ga kiran Amar. Yana ɗauka, Amar tsabar farin ciki da kuma tsokana ya ce, "Kai yaro, kana ina? Ka zo gida fa, Ummi ta haihu." Gaban shi kawai ya ji ya faɗi ba tare da sanin dalili ba, amma saboda jaraba sai ya ce, "Amar, ni ne yaron? Ni ne dai yaro ko? To ka bari na dawo gidan zaka maimaita haka da bakinka." Amar ne ya ce, "Na ji dai, yanzu ka duba WhatsApp ɗinka, na tura maka hoton bebin a nan dai gida kowa ya dame mu da cewa wai ya fi kama da kai, ni kuma a gani na dai da ni da kai duk ɗaya ne." Murmushi Amar ya ce, "Haka ne, amma ai na fika manyan ido, na fika dogon hanci, kai kawai gaskiya suka faɗa, na fika kyau." Yana faɗa kuma ya kashe wayar ya shiga WhatsApp ɗin. Dannawa hoton ya fara alamar buɗewa. Faɗuwar da gabansa ya sake ya sa shi ɗauke hoton shi daga kan yaron. Ɗauke idon shi akan yaron, a hankali ya sake kallon shi, idon shi buɗe kamar ba yaron da aka haifa yau ba. Sanye da kayan sanyi masu hula, safar kafa da ta hannu. Hancin shi tubarakallah zungurere, a hankali yake jin abin na shigar shi kamar sihiri. Ba zai iya tantancewa ba ƙauna ce ko soyayya, amma dai ƙanan nashi ya shiga ran shi daga kallo ɗaya. Murmushi ya jawo Amna ya ce, "Kin ga Ummi ta haihu." Da sauri ta kura idanta tana faɗin, "Na gani." Tana ganin yaron cikin farin ciki ta ce, "Wow, mai kama da jarumina." Kallon idon shi ta yi ta ce, "Kamar kayi kaki ka tofar." Kallon ta yi haka kawai ya ji ya tsargu, sai kawai ya share ya ce, "Haka zaki haifo naki ke ma sak da ni." Ko da suka dawo gida sun samu ana ta wannan murna. Lokacin Zaituna ma ita kawai ta san me take ji, ana dai ganin ta ne. Sai da dare ya ta fara naƙuda sosai, likitar su Ammar aka kai ta da gaugawa. Ta jima tana naƙuda, ta galabaita sosai. Ana kiran sallah asuba ta haifo jaririyarta, ita ma mai kama da ita, gashi har saman goshinta lub gashinta, amma ana buƙatar ƙara mata jini don ta rasa shi. Lieutenant ne ya ce a duba nashi, har an duba za a ɗiba. Ammar ya ce a ɗibi nashi. Lieutenant ya ce ai akwai buƙatar a fara dubawa idan ya yi daidai. Murmushi ya masa ya ce, "Ni fa jininka ne, ina da masaniya akan jininka da nawa Abba, amma in baka yarda ba a dararawa matarka ba, sai a duba ni to a duba ɗin." Dariya kawai lieutenant ne. Duk da haka da aka shiga ciki sai da yasa aka gwada jinin nasa, sannan aka ɗiba aka saka mata. Tubarakallah, masha Allah, a cikin kwana ɗaya an samu ƙaruwar yara biyu, Fatima Zahra'u da kuma Shurem. Fatan Allah ya raya mana su. Bayan sati 2 yau Junaid ya tafi makaranta, yana cikin koyarwa
Aka ce ana sallama da shi. Yana fitowa ya mamaki sosai ganin Sani tare da Salma a tare da shi. Ƙarasawa ya suka gaisa, ita ma ta gaishe shi. Da mamaki ya ce, "Tonton, lafiya dai ko?" Sai da ya kalli Salma ya mata alamar ta ba su wuri kafin ya gyara tsayuwa ya ce, "Lafiya ba lafiya ba Junaid, wata alfarma na zo nema a wajenka." To masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa muke cewa mu wuni lafiya.